Yan uwa masu daraja, a gurguje ne akan bankwana, alwada'u li'amil hijiri, wato bankwana ga wannan shekara ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Wannan shekara dai ta zo ƙarshe. Daga wannan juma'a babu wata juma'a da za a sake yi a cikin wannan shekara, sai kuma wata sabuwar shekara ga wanda Allah ya sa yana da rabon gani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya dare da rana suna canjin juna. Hakan wa'azi ne ga wanda yake so ya yi tunani ko ya gode wa Allah. Idan dare ya zo sai ya kore yini, idan yini ya zo sai ya kore dare. Akwai wani yinin da zai zo dare ba zai sake zuwa ba. Allah ka sa mu dace. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya rana diya'an, tana da wani irin haske mai ɗumi, wal qamara nuran. Allah ya sanya wata tana da wani irin haske mai sanyi, wa qaddarahu manazila. Allah ya tsara wa rana da wata mataki-mataki, sai an yi rana ɗaya, rana biyu, rana uku, rana bakwai, sai a ce sati ɗaya. Idan aka yi rana 30 sai a ce wata ɗaya. Idan aka yi wata 12 sai a ce shekara ɗaya. Wannan tsari Allah ne ya tsara shi. Allah bai halicci wannan ba sai domin tsaye da gaskiya, sai domin nuna maka cewa duniyan nan to ba abu bane a sake babu ka'ida. Allah ya san dalilin da ya sa yi wannan tsare-tsaren. Ake gane sakan, ake gane minti, ake gane kwana, ake gane sati, ake gane wata, ake gane shekara. Wannan tsari ne na Allah. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Allah ta'ala ya ɗaukaka dangane da abin da masu shirki suke shirki da Allah. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta murƙushe mu face muna kan doron musulunci. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adamu. Ta hanyarsa aka halicci matarsa, ita ce Hawwa'u. Ta hanyar su biyu Allah ya halicci duk wanda kake gani na maza da mata. Mu ji tsoron Allah wanda muke magiya da sunansa. Lallai Allah yana kallon mu, yana kallon abin da muke aikatawa. Ya ku mutane, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana, ku faɗi magana wadda ta dace da shari'ar musulunci. Allah zai gyara muku ayyukanku ya gafarta muku zunubanku. Hakika duk wanda yawa Allah da'a ya rabauta rabauta mai girma. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu daraja, i'tabiru bi mururil ayyami, ku lura da shuɗewan kwanaki. Kowa ya lura da yadda kwanaki suke wucewa. Wai maganar da muke yau, wannan shekara fa ta ƙare kenan. Yanzu har an shekara guda, shekara ta ƙare. Kafin ka ankara za ka ji ana cewa kuma shekara ta ƙare. To waɗannan shuɗewa na kwanaki yau da gobe abin lura ne ga mai hankali. Ya ku bayin Allah, ku lura da abin da kuke ji yau da gobe, kuke gani da idanunku na abubuwa da suke faruwa masu daɗi da marasa daɗi. Duk abin da kaga ya faru to yana ɗauke da wani wa'azi, akwai saƙon da yake ɗauke da shi zuwa gare mu. Watanni suna shuɗewa bayan watanni, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, haka dai har aje wata na 12. Shekaru na shuɗewa bayan shekaru, amma muna cikin gafala da manta cewa akwai wata babbar rana da za ta zo. Zuwan mu duniya, ba mu zo duniya ba sai don mu shirya ma wannan babbar rana. Dalilin zuwan mu duniya don mu yi tattali ne don wannan babbar rana. Amma yau da gobe ta sa mun manta ma da abin da ke gabanmu. Kai ka ce yadda muke rayuwa da bukukuwa, kai ka ce ba mu da wata matsala da ke jiranmu. Duk wanda ya ga yadda muke yi to zai tsaya ya tambaye mu, wai waɗannan anya ba su da abin da ke jiransu, koko ba su da wata matsala? Wallahi mu muke da matsala babba. Shi yasa Allah in yana maganan alkiyama zai ce wanda aka zazzage shi, aka tace shi, aka tsame shi daga wuta.
Aka tsoma shi aljanna, wannan shi kaɗai ne ya rabauta. So don haka mu lura da wannan, kada mu rafkana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah ya ce shin ashe ba mu raya ku ba tsawon rayuwar da ya kamata mai tunani ya yi tunani? Ashe ba mu raya ku ba tsawon kwanaki da shekarun da duk wanda yake da tunani zai yi tunani? Waja'akumun nadhir, mai gargaɗi bai zo gare ku ba? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai zo gare ku ba? Alƙur'ani bai zo gare ku ba? Hurhura, farin gashi bai zo gare ku ba? Duk wannan bai isa ya nuna ma cewa ka kusa ƙarewa ba? Har yanzu kana cikin rafkana, har yanzu baka san cewa a'a ya kamata ka yi tattali ba, baka taɓa yin tafiya ba, haka kawai ka tashi ka tafi koko ka shirya lahira ce za ka je ba shiri. To wannan kwanaki da ke wucewa, a yi shekara ta wuce, a yi wata ya wuce, a yi kwana kaza ya wuce, wallahi jama'a yana wucewa ne da rayuwarmu, wucewa yake da rayuwarmu. An samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'azara Allahu azza wa jalla mri'in akhara umrahu hatta balaga 60 sana. Duk mutumin da Allah ya mar jinkiri har rayuwarsa ta kai shekara 60, wannan Allah ya yanke masa hanzari. Mutumin da ya shekara 60, wannan Allah ya yanke masa hanzari. A yau a masallacin nan da muke zaune, za ka samu kaso 80% iyayenmu ba su da rai. Yanzu mu ne iyayen. Eh? Da ka shigo gida kana kaji ana cewa baba, to yaron yana gaya maka cewa ni da zan canje ka na zo, ni zan canje ka. Kai ma sai ka duba ka gawa ka canja, ko ba haka kai ba? Wannan shine mai tunani. A wayi gari an baka mata ka haihu, wata rana a taru ƙofar gidanka a ce an zo za ka ba da mata. Shin wannan ba zai nuna maka cewa yanzu an fita daga wani yanayi an shiga wani yanayi ba? Manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya ɗaga mar har ya shekara 60 ba ya da excuse, ba ya da abin da zai gaya wa Allah. Shekara 60. A yau 'yan shekara 70 ke rigima kan kujerar shugaban ƙasa. Eh? Maimakon su yi rige-rigen shiga kabari. Kamata ya 'yan shekara 70 su yi rige-rigen neman lahira, suna rige-rigen neman inda za a gina masallaci su gina, tunda annabi ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci guda ɗaya, Allah zai gina masa gida a ina? A aljanna. Sai mutum ya bar wannan magana ya koma na rigima kan kujerar siyasa. Wanda idan mutum ya hau kujerar shugaban ƙasa ko kujerar gwamna ko kujerar sanata, wallahi jama'a babu abin da zai ɗiba sai zunubi da Allah ya isa, in dai a tsarin demokaradiyya ne. Amma hankalinmu ya tafi can. Wani a lokacin da ya shekara 60, wai a lokacin yake yin biki, wai shi nan yana bikin ya shekara 60. Bayan manzan Allah ya ce wanda Allah ya ɗaga wa kafa har ya shekara 60, Allah ya yanke masa hanzari. In dai ya zo ba daidai ba, bai da abin da zai gaya wa Allah. Allah ka sa mu tafi a sa'a. Hadisin Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce babu bawa da ƙafarsa za ta gushe a gaban Allah a ce mishi wuce sai an mai tambaya guda huɗu. Tambaya ta farko za a tambaye shi ne akan rayuwarsa. Wannan wucewan kwanaki da ake shekara 1, shekara 2, 10, 20, 30, 40, Allah zai tambaye ka shekarun nan naka me ka aikata. Ka je ka tambayi kanka a cikin ɗaki, me za ka ce? Farkon tambaya, rayuwar mutum me ya aikata, akan me ka ƙarar da rayuwarka. Abu na biyu, an shababihi, ƙuruciya, samartaka, a gidan fati, gidan shaidana, ko akan me ka ƙarar da rayuwarka. Wannan ƙarfin da Allah ya baka shine damar ka ta ibada. Kana kaiwa 40, 45, 50, lankwasawa kake, ibadan ma baka iyawa. Kai za a kai lokacin da kana ganin jima'i ba za ka iya yi ba, ka gaji da jima'i, ka gaji, domin Allah ya gwada wa bawa gazawarsa. Kana ganin abinci Za a tara ma abinci, ka ji yadda mutum yake da cin abinci. Mutum akwai cin abinci, kana ganin abincin ba za ka iya ci ba, saboda Allah ya gwada wa bawa gazawarsa. Za a tambayi mutum game da samartaka. Abu na gaba, kowa sai Allah ya tambaye sa kuɗinsa, kwandalolinsa. Ina ka samu kuɗinka? Kashe mu raba aka yi a gwamnati, sana'a kai, ya aka ka samu? Allah zai tambaye ka inda ka samu kuma ta yaya ka kashe. Allah ka fidda mu, Allah ta'ala ya tsallakar da mu. Abu na ƙarshe, za a tambayi mutum akan ilimin da Allah ya bashi, wani aiki ya yi. Wani zai ce da liman ake, wallahi da mu duka ake, da mu duka ake, ba wanda bai da ilimi gwargwadon nashi. Yadda zuciyar bawa take bugawa ɗin nan, ɗas ɗas ɗas, kana jin zuciyarka tana bugawa, abinda take gaya maka cewa rayuwarka fa wasu 'yan ƙididdigaggun seconds ne da wasu minutes, wasu 'yan mintuna ne da 'yan sa'o'i. Don haka ka shirya wa kanka abinda za a tuna ka da shi idan ka koma ga Allah, domin a tuno ka bayan ka mutu kamar wata sabuwar rayuwa ce. Akwai wanda in ya mutu an manta da shi kenan, saboda dama bai da wani amfani. Amma akwai mutumin da ya mutu yanzu na saurara karatun da malam yake yi, ya yi magana kan su Ibnul Qayyim da manyan bayin Allah, har kullum sai an tuna su, saboda lokacin rayuwarsu sun yi abin da ya kamata. Allah ka sa a tuna mu da alkhairi. Mu sani cewa dare da yini idan sun wuce suna nisanta mu da duniya, suna jawo mu kusa da lahira ne. Allah ta'ala ya ce yuqallibullahu al-laila wan nahar. Allah ke juya dare da yini. A yi dare ka kwanta ka huta, a yini shi ma ka yi abin da ka ga dama. A'a, Allah ya ce inna fi zalika la ibratan, akwai abun lura li ulil absar, ga waɗanda suke da hankali, ga waɗanda suke gani. Nan ba ana nufin gani na ƙuru-ƙuru ba, nan waye makaho? Abin da ake magana masu hankali, waɗanda suke da me, da lura. Dare yayi, gari ya waye, Allah ya ce akwai abun lura. Wata rana in daren yayi gari ba zai waye ba, mutum baya nan. Allah ka sa mu je a sa'a. Kullum muna tafiya kusa da ajalinmu ne, kwanakinmu ne suke naɗewa, kamar yadda ka san ana naɗa tabarma. In ko aka fara naɗe tabarma za a kai ƙarshen ta. Rayuwa tana tafiya da tafiyan kwanaki. Allah ta'ala ya gaya mana cikin suratu Tauba cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Kwanakin wata wanda Allah ya tsara wata na musulunci wata 12 ne a cikin littafin Allah. A ga jaririn wata ranar 29 ko daren 29 ko na 30, wannan ganin wata da ake yi a musulunce ita kaɗai ce hanya da ake gane cewa yau an fita daga watan Almuharram an shiga Safar. Allah ya tsara mana tsari, ba mu da buƙatar bature, shi ke da buƙatar mu. To kaji Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil ahilla, mutane suna tambayan ka dangane da jaririn wata. Kul, ka gaya musu, hiya mawaqitu linnasi. Allah ya kawo wata ne ba dan komi ba sai dan ku gane lokaci. Mawaqit linnas wal Hajj, kuma daga nan ne za ku gane lokacin ibada aikin hajji yayi, wanda ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce ta hanyar ganin wata ne ya alamuna biha halla dainahum. Idan an yi alkawarin bashi kai da wani, to da wata in yayi ne zaka gane lokacin biyan bashi yayi da lokacin biyan haya. Da nan ne suke gane iddan matansu. Idan an saki mace to tana yin idda ne da kwanakin musulunci, kuma da lokacin wata ne ake gane lokacin aikin hajji. Allah ta'ala ya ce shi ne wanda ya sanya rana a matsayin mai haske ga duniya, kuma haske mai ɗimi, wanda yau gashi ana amfani da shi a yi sola da sauransu. Allah ya ce ni ne haka. Wata kuma na sanya tana da sanyi, in mutum ya kwana cikin farin wata ya tashi da mura saboda me? Sanyi. Allah ya ce na yi haka ne don mutane su san yanayin shekaru da bambancin lissafi. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani wannan juma'a ta mu ta yau ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan shekara. Ba za a sake yin wata juma'a ba sai a sabuwar shekara. Illar da ta samu musulmi a yau, wani bai ma san za a fita daga wannan shekara ba, ba ruwan shi, ba abin da ya mai ciwo, bai ma san ana yi ba. Wato malam bature ya lalata mu, ya yaƙe mu ta inda baka tsammani.
Ka ce musulmi sai ya faɗo maka wata 12 nan na musulunci daga Almuharram zuwa Zulhijja, malam, sai dai in yanka shi za ka yanka shi, amma bai iya jero su. Sai dai "I pledge to Nigeria my country", wannan kan ya iya saboda ya samu kuɗi. Duk abin da ka taɓo ya iya. Musulunci bai hana ka ka iya abin da za ka iya ba, amma akwai abin da za ka iya na wajibi, akwai abin da bai zama wajibi ba. Ko ya zama wajibi, akwai aujabu. Shine wannan addinin wanda shine mutuncinmu. Umar dan Khattabi ya ce wannan musuluncin da mu ba kowa ba ne, ba mu da mutunci, ba mu da daraja. Addinin nan ne ya zo ya ɗaga mu. A duk lokacin da muka cire kafanmu daga kan addini muka koma kan tsarin wasu mutane, za mu dawo ba mu da mutunci ko ɗaya. Kaga koya muke ciki yanzu musulmi a duniya, sai dai kawai a haɗa su faɗa a ƙasar su su ta yaƙi, wayancan su koma gefe su ce kai in makaminka ya ƙare ka zo ka saya, kai ma in naka ya ƙare ka zo ka saya. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan ita ce juma'an ƙarshe. Daga yau za a tattara duk aikin da kai a wannan shekara. Daga wannan juma'ar an gama, za a tattara shi kakaf, a cika wa bawa aikinsa, a dunkule a kai wa Allah cewa wannan shekara ga abin da bawanka wane ya aikata a shekarar gaba ɗaya. Na me? Na aikin ƙwarai da aikin sabo, gashi ya Allah an kawo. Mai dubara shine zai bi abin da ya baya da magiya da istighfari, yana roƙon Allah a taimaka a rufa mai asiri, wasu abubuwan a share. Wani ko yana ganin ba komi, sai an tuna mai ranar tashin alkiyama ya ce ba ya haka ba, ya ta musu gaban Allah, shi ba shi ba ne, a ce kai ne. Don haka muna taya murna ga mutumin da za a ce ko mutanen da Allah zai ce kulu wa sharabu, ku shiga aljanna, ku ci ku sha, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka yi na aiki a kwanakin da suka wuce, a shekarun da kuka baro baya kun yi aiki. Don haka yau Allah ya ce ku shiga nan ku ci ku sha abin da kuke so. Allah ka sa muna ciki. Nadama ta kai nadama ga mutumin da zai ce ya laita haka na tilqadiya. Mutum a lahira ya ce ina ma in mutu yau in huta, ma agana anni maliya, ɗan kwandaloli da kuɗin da na tara ba su tsina na mun komi ba, ba amfanin da suka yi mani. Halaka anni sultaniya, dan mulkin ma da ake mun wayo wayo a titi, yau mulkin babu. Halaka anni sultaniya, a ce khuduhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. Allah ka sa ba mu ciki. Da yawa bawa yana farin ciki idan wata ya ƙare dan a bashi kuɗi, yana jin daɗi idan shekara ta ƙare dan a ƙara masa mukami. A lokacin da kake farin ciki wata ya ƙare za a baka kuɗi, to a wannan lokaci kar ka manta ka haɗa da baƙin ciki cewa yanzu wata ɗaya ta ɓalle daga cikin rayuwarka, yanzu shekara ɗaya ta ƙare daga cikin rayuwarka. Hadisin Nufai ibn al-Haris, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nas, mutumin da ya fi kowane mutum a duniya jin daɗi, man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, mutumin da rayuwar shi ta yi tsayi kuma aikinsa ya yi kyau. Ba mutumin da yake tambara rawa ba bayan ya shekara 60 zuwa 65 ana mai birthday yana tambara rawa, kaga ba mutunci. Malam ya magana akan kunya. Wai yanzu an kai za a yi aure a ce to yanzu za mu gayyato uban amarya, sai ita so da farin gashi a kai, bai jin kunya Allah. Malam ya wazi akan kunya. Sai a ce za a kira uban ango shekara 60 ko 70 ya fito shi ba da farin gashi, a ce menene mai kiɗa, a ce ɗan samu su kiɗa. Sai ko uban ango da uban amarya su ta tambara rawa a gaban yara, a ce to mun gode, mun gode, ku je ku zauna. A kira uwa amarya da uwa ango su zo su yi rawa a gaban yara, ba mutunci, ba kima, ba kunya. Malam, wannan shekaru ba su yi musu rana ba, kuma ba su san mutuncin kansu ba, ba su san abin da ke jiransu ba. Allah ya sauwaƙe. Kwanakin mu ke tafiya. Idan rayuwarka ta yi tsawo ka bi Allah, kai ne ka fi kowa alheri. Mutum mafi lalacewa, mafi sharri, in ji manzon Allah, mutumin da rayuwar shi ta yi tsawo amma aikinsa ya munana. Duk aikin da za ka gan shi a ciki ba na kirki ba ne. Manzon Allah ya ce wannan shine mutum mafi sharri. Allah ya tsare mu da irinsu. Wasu na jingina magana zuwa ga Abu Darda, wasu na jinginawa zuwa ga Alhassan al-Basri.
Cewa ya faɗa cewa ya kai ɗan adam, kai kanka kwanaki ne. A duk lokacin da kwana ɗaya ya wuce, lokacinka ne yake wucewa, lokacinka ne yake wucewa. Don haka ya ku yan uwa masu daraja, wannan rayuwar duniya ba komi ba ce face wasa da wargi. Kafin ka ankara ka samu kanka a gaban Allah. Idan muka dunkule, kada mutum ya bari alkiyama ta tsaya face yana da wani abin da ya zo da shi na guziri, wanda Allah ya gaya mana guzirin, ya ce inna khairaz zadi attaqwa. Mafi alherin guzirin da za a riski Allah da shi to ba wani abu ba ne face taqwa. Wannan tsawon lokaci da yake wucewa, mu sani duniyan nan kirgaggun numfashi ne, lokaci ne da ya kusa karewa, rayuwa ce da ba abin da ya rage akan ta face mutum ya yi murna da abin da ya gabatar, ya yi nadama akan abin da ya sakaci. Allah ta'ala ya gaya mana yadda ya halicce mu mataki bayan mataki. Ya ce ya ku mutane, idan kuna shakka akan ranar tashin alkiyama za mu tashe ku, ku sani mu muka halice ku daga me? Mu muka halice ku daga ƙasa, daga baya ɗigon maniyi, daga baya tsoka, daga baya muka maida ku mutum. Kai akwai wanda Allah ke bin sa cikin mahaifiyarsa ya sa a ɗauki ransa. Daga cikin ku akwai mai mutuwa yana saurayi, wani ya mutu yana ƙaramin yaro. Daga cikin ku akwai wanda ake bari ya kai mafi ainihin tawayar rayuwa, ya tsufa, ya zama ana shanya shi a rana. Shine annabi ya roƙi Allah ya ce ya Allah, ina roƙonka karka kai ni irin rayuwar nan da zan tsufa, ke ce tsufan kwando. Annabi ya ce ya Allah, karka kai ni irin wannan rayuwa, ya Allah ina roƙonka karka kai ni. Kuma Allah bai kai shi ba. Manzon Allah yana 63 ya koma ga Allah, wasu 62 ya koma ga Allah. Amma yanzu an ce zaka mutu shekara 60, karka kuskura, karka ƙara min maganar mutuwa, zan ci mutuncinka. Wani fa yana cikin cikin mahaifiyarsa aka bi shi aka ɗauke shi. Kai da ka kai 63, ai ka tafi kurum. Shi ne mana jama'a, lahira so ake a tafi da guziri, ba wai mutuwa 63 ko duk ba shi ne ba. Me ka zo da shi? Inna khairaz zadi taqwa. Me ka zo da shi? Duniyar nawa ya ce daɗi gare ta? Wallahi wannan duniyar wahala muke sha. Da yawa a wannan shekarar muka yi ban kwana da 'yan uwanmu sun mutu, masoyanmu sun mutu, da yawa daga cikin makwabtanmu sun mutu, 'yan uwanmu na jini, kai malamanmu da sarakunanmu, duk wannan shekara ta tafi da su. Shekarar nan ta 1441, idan za mu yi ta lissafin wanda suka mutu a cikinta sai gari ya waye. Da yawa mun yi ban kwana da su. Aya ta ƙarshe da ta sauka cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyayi, ku ji tsoron ranar da za a mai da ku gaban Allah, ku yi tsaye tsirara, ku yi tsaye a gabansa. Wannan ita ce ayar ƙarshe da ta sauka cikin Ƙur'ani, kamar yadda malamai ke faɗi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijinku, ku ji tsoron ranar da mahaifi bai da amfani da zai wa ɗansa, ɗa bai da amfanin da zai wa mahaifinsa. Mu sani cewa alkawarin Allah gaskiya ne. Kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bari wani mai ruɗi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Ɗan uwa, muna roƙon Allah ta'ala idan alƙiyama ta tsaya Allah ya rufa mana asiri. Wannan shekara da take wucewa yanzu, aikin da muka aikata a cikinta mummuna Allah ya fi mana, abin da muka aikata a cikinta mai kyau Allah ya cika mana lada. Fitintunu da suka faru na kashe-kashe da rashin zaman lafiya da munanan abubuwan da ba daɗin faɗe, muna roƙon Allah kada ya maimaita mana irinsa. Wannan sabuwar shekara da za mu shiga nan da kwana 4 zuwa 5, ya Allah ka sa mu shiga wannan shekara cikin nasara. Allah ka faɗaɗa rayuwarmu mu kai wannan lokaci. Idan mun kai wannan shekara, Allah ka ba mu ikon yin aikin da za ka karɓa, ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka da ad-din. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.